Alagat malam, kana bayanin mai martaba Sarkin Kano Ado, an naɗo shi sarki daga Kaduna ya shigo Kano. Har ya je ya ga mai babban ɗaki cewa ga abin da ya faru. To ya aka fara sarauta ne, alagat malam?
To ai bai game da wasu matsaloli manya ba, saboda kusan mutuwa ce ta ratsa.
Mutuwa?
Eh, mutuwa ce.
Na'am.
Ai ta Sarki.
ta sarkin da ya gabace.
Kuma ko Sarkin Kano Halifa da abin da faru gare shi faru gare shi. Ai kaga mutan Kano ya yi musu sai cewa su je su yi aiki da sabon sarki da aka musu. Ba wata ɗimo cewa ba wani gigi cewa ba ruɗewa. Sarkin Kano Sa Muhammadu, Allah gafarta masa, automatic ya ba da cewa a mutanen fada su je su yi aikinsu.
Allahu akbar.
Da aka suka zo suka ci gaba da aiki. Wannan kuma ai ba wani abu na ja a wurin mutanen sarki, banda abin da ya rage kawai su ci gaba da inda suka dora. Da haka kowa ya kama aikinsa saboda mutuwa ce ta ratsa. Na ɗaya kenan. Na biyu, mutuwar nan ta tausayi, ‘ya'ya ƙanana.
Allahu akbar.
Domin sarkin Eh, bai shekara 60 bai rasu.
Shi sarkin, shi Sarki Inuwa. Allahu akbar.
Bai shekara 60 bai rasu. Mutuwarsa ina jin shekararsa 58 ya rasu.
Allahu akbar. Gashi bai daɗe a sarautar.
Ba shi bai daɗe a sarautar ba.
Gashi ba shi da manyan 'ya'ya.
Ba shi ba man 'ya'ya. Kuma ga shi bai wa kowa wani abu da zai ce wannan abin illa ce ko lahani da ya masa ba. Sannan kuma Sarkin Kano Ado da yarsa aka yi masa lalle.
Wai wai wai, lalle ka.
To wannan abin ya jawo a gaba farko lalle Sarkin Kano Ado ya samu karbuwa kai tsaye.
Yawwa, sai ake ganin kamar kamar abin da an ma bashi ne a gidan Inuwa.
A gurin ai, Ruwa ne ya koma.
Ruwa koma kwari, na'am.
Ruwa ne ya koma kwari. Allah da ikonsa, ko da bata nan aka yi sarki tare da ita, ba da ita aka yi sarki ba.
To, ta rasu.
A ya dai ba sa tare.
Na'am.
To amma sau daga 'ya'yanta guda biyu, ko mutum da kara, haka suna kallon waɗannan abubuwan iri daban-daban da abubuwan da suka faru. Allah da ikonsa aka yi abin da aka yi. Allah ya sa mutanen fada suka karɓi mu'amalan nan kan jiki kan ƙarfi.
Allahu akbar.
Hakiman sarki a lokacin nan babu wanda ya riƙar Madaki Shehu. Ina taimaka maganar Shehu Eh, kaga a jere sarki uku bai naɗa.
Eh, Madakin Kano shi. Shi Madaki Shehu.
To ya naɗa Sarkin Kano Sa Muhammadu.
Sosai kwa.
Ya naɗa Muhammadu Inuwa.
Sosai kwa.
Yanzu ya naɗa Sarkin Kano Ado.
Sosai kwa.
Ka gani?
Eh, sosai kwa.
To ba a taɓa yin madakin da wannan abin ba.
Samu sarki uku.
Eh, ba a taɓa yi ba.
Subhanallah.
Ba a taɓa yi ba.
Kana babban dan majalisar sarki kuma shugaban masu zaɓe.
Sosai kuwa. Ai ƙwarai.
Ka samu sarki uku.
Sarki uku.
Subhanallah.
Duk shi ya kawo su.
Madakin Kano Shehu.
Shehu dan Mamudu, Mahmud dan Malam Yusuf.
Allah ya mala.
Da ka Shehu ya yi abubuwa da yawa wanda yake ba abin yarwa ba ne a tarihi. Yana da kyau a bibiyi abin da ya dace ta wannan ɓangaren domin samun wayansu alfanu da gare shi.
Na'am.
Na'am, da yake suka ce.
Allah ya mala. A bisa tarihi aka ce shi Sarkin Kano Ado dama tun da ya taso kace ba mai zafin sarauta ba ne. Sannan kuma gashi bai ma yi sarauta ba, ya tafi ɓangaren ayyukan gwamnati. Yana kan aikin gwamnati kuma sai aka ba shi sarauta. Shin ya tsinci sarauta ne?
Wallahi tsince ta alhamdulillah alayi halin ya tunda a lokacin nan da NA a hannun masarauta, kuma gwamnati tana yi da shi. Ba wai shine sarki dan boko ba.
Ba akan za ka fara.
Ba haka nake nufi ba. Ai yanzu kaga idan ka ɗauko irin su Sarkin Haɗeja Buhari, ba Buhari ba, Haruna, ba Haruna ba.
Wannan na yanzu.
A'a, ya Sarkin Haɗeja Haruna ba.
Ko Maji.
Maji, a'a, Haruna Maji, Haruna Abdulkadir. Haruna, Sarkin Maji Haruna. Sarkin Haɗeja Haruna Abdulkadir. Kaga su suna ci yan 1911 ɗin nan. Mutum 11 nan na gaya maka.
Yan bokon nan.
Yan bokon nan.
Eh, na'am.
To kaga yana ciki.
Sosai kuwa.
Sai Sarkin Zazzau Aminu suna ciki. To kaga ya zo ba wai shi ne kamar ɗan boko na farko da ya fara shiga system ɗin sarauta ya yi sarauta ba. Tunda koya tura suka rene ka, a gurin mu Hausawa sunan ka ɗan boko.
Eh, sosai kuwa.
Je makaranta.
Sosai.
Illa iyaka mu a nan Kano, Sarkin Kano Ado shine sarki na farko Da ya yi makaranta ta lokacinsa, kuma ya dace da lokacinsa, kuma Allah ya sa ya kai gaci ya sarki. Shine sarki na farko. Kuma ya fi sauran sarakunan da suka yi karatun boko nisa a bokon. Kaga ya kai har matsayin middle.
Sosai kuwa.
Kuma banda sauran kwasa-kwasai da aka samu dama aka yi.
Sosai kuwa.
Wanda sun ƙara wa wannan abin ƙarfi. Yana jin kuma abubuwa da yawa na daga yarurruka. Kamar na gaya maka, yana jin Turanci, yana jin Faransanci, yana jin Hausa, da yana iya yin su. Wannan kuma su ne manyan yaruka na duniya. Kuma sarki na jin Larabci.
Sosai kuwa.
Eh, yana jin Larabci. To kaga waɗannan abubuwan, abubuwan da su nuna maka cewa gogagge ne daidai da lokacinsa. Da aka samun wannan abin da ya yi ya taimaka ƙwarai da gaske wajen ciyar da wannan al'amari gaba ta inda ake zato da inda ba a zato. Kuma alhamdulillah ala kulli halin, kasancewa Sarkin Kano a matsayinsa na Sarkin Kano, tare da girman sarautar nan ta Kano da ƙasaita ta gaban mata dai samu da gurin iyayensa da kakanninsa da 'yan uwansa, lallai ya hau gurbin da ya dace da shi daidai wa daida. Ya hau sarauta ya tadda ragowar abin da magabatansa suke kai na daga abin da ya shafi harkar mulki. Land yana hannunsa, kuma shari'a tana hannunsa, prison tana hannunsa, komai 'yan doka suna hannunsa. Duk waɗannan abubuwan da kake kallo na mulki suna hannun masarauta a lokacin. Da haka kuma ya san wani abu daga cikin wannan abin wanda ke na zamani.
Na'am.
Ya kuma iya wancan na daɗin.
Allahu.
Da haka kusan shi ne alwastu. Sarki shi ne wato raba da raban abin da ya samu a gidan sarauta, ya samu da kuma ya sami yanzu. Akwai wani mawaƙinsa da yake cikin kutsu yana cewa wai yanzu gwamnati ta gane bai ta bai wa tsoho mulki. To Sarkin Kano Ado da ƙanƙanta shekaru, shekara 33 yi sarauta. To kaga in ka ɗauko shekara 33 ka ƙara shekara 50 ɗin nan da take gabanta, duk a cikin daular Sarkin Kano Ado ya yi ta.
Allahu Akbar.
Domin sanin kai shi jawo masa wani abu. Da ba don haka ba, sai mutum ya zama takhayyari. Ko ba da ban ya tsaya a tsaye ya nuna sarakuna yadda ya kamata su samu ba, da tuni sun koma 'yan wabarandun ɗin mulkin Turawa. Amma da ya tadda wannan abin, a lokacin su aka samu canji, aka rushe NA, aka yi local government, aka yi state, aka yi kaza, aka yi kaza, duk wani abin da madafun mulki na masarauta da ke takama da shi, sai da aka ƙwace shi gaba ɗaya daga hannun masarauta ya koma hannun mulkin gwamnati.
Yana kuma kan mulki.
Yana kuma kan gwamnatin. Kuma ya ɗau tsarin da duk suka baya cewa mai mulki na gargajiya ba zai yi wa mai mulkin gwamnati gyara ba in ba nema ya ba. Kuma in ya nema ba zai ba shi wannan abin a cikin mutane ba, sai dai a rubuce ko kuma shi da shi. Duk ya ɗauki wannan tsarin. Ba za ka taɓa jin wani abu a bakin Sarkin Kano Ado, banda ma lokacin da ya gi ya gunsar. Akwai abubuwan da suka dame shi ƙwarai, dab da girma ya gama kama shi ma. Za ka ji yana magana zancen airport, yana magana zancen lantarki, da wani abu sun yana son a gwamnati ta yi wani abu akan wannan abin.
Yana ta so
Ba shakka wannan abin ƙarshen lokacin Allah ya kama lokacin da za a yi wannan maganganun, za a ji irin maganganun da ya faɗa da kuma inda ya gaigayawa. Duk za a ji. Amma banda haka, a da Sarkin Kano Ado ba yi da wannan lokacin da yake magana akan wannan tsarin na gwamnati, ba ya shiga. Duk abin da yake na gwamnati ne, in ta zo Ta yi fa ni'ima, in ba ta yi ba, Ba wani abu na matsawa kai ko takurawa kai, tare da ya san talaka shi masarauta ya sani.
ta yi. sai sa ido.
Dan kan talaka ya je gurin kansula ya nemi unguwa.
Sosai kuwa.
Kan ya je gurin chairman ya nemi dagaci.
Sosai kuwa.
Ko hakimi.
Sosai kuwa.
Kan ya nemi gwamna ya nemi sarki.
Sosai kuwa.
To wayannan abubuwan da duk Sarkin Kano Ado, Allah ya sa ya kama, ya yi su, to sun taimaka ƙwarai da gaske wajen gina wa mu'amalan nan daraja a gurin sarakuna, saboda ɗauke kansa da ya yi gabarin abin da ya shafi abin da ya san ba haƙƙinsa ba ne.
Allah ga tumala.
Na.
Masana suka ce Sarkin Kano Ado sanda ya hau sarautar Kano, kamar yadda na tambaya ɗazu, saboda daɗewa da ya yi a aikin gwamnati bai nutsa sarauta sosai ba.
Wato irin zubinsa na sarautar bai kai irin na sauran sarakuna, misali wajen adansa, wajen hawa doki, wajen sanin ka'idojin sarauta na sarki haka. Shin ya abin da yake ne, Allah
Ban gane ni tambayar ma tun daga farko, ban gane bai gane ba.
Allah ga mala.
Ya mutum a haife shi a gidan sarauta kamar ta Kano, kuma yana ɗan sarkin Kano?
Na'am.
Allah na tofa.
Ai Allah ga malam, kace lokacin da sarkin Kano Sa Muhammadu Sanusi ya hau mulki, dama tun kafin ya hau mulki shi mai zafin sarauta ne, ko mulkin nan ma akan sarautar nan sarautar Kano akan yana hakimci ta same shi.
Haka.
Ya san ka'idojinta, ya san wace shiga zai yi ya bada sha'awa, ya san ya zai kama doki, ya san wace al'ada ake a cikin gidan sarki ga sarki, duk wannan. To shi sarkin Kano Ado yana da cikakken sani irin wannan ne kamar na su sarkin Kano Sa Muhammadu, ko dai sai da yayi training?
Ita sarauta ba, wato ita sarauta in kana son ka more mata, ko me a duniya, ko ka sani da tambaya.
Ko ka sani.
Da tambaya. Ai a wancan shirin na gaya maka wata gaba da aka zo sarkin Kano Sa Muhammad ya zo zai hau doki ranar Juma'a. Juma'a sa ta farko. Manja Sidi ce da katarin sarki ba haka ake yi cito.
Ji wasu di.
Yi ƙwarai kuwa. Da ka sarkin Kano Ado ai ba shi da wannan.
Mai karɓar gyara ne.
Haka yake. Ai saukin kan ma sarkin Kano Ado in kana son ka gane shi, zo da gyaran da maslaha. Wato abin da yake faruwa, gunsur da mutane suka sarki yayi da kambamar da ya Allah ya bashi, wannan shine abin da yasa suke jin tsoron zuwa su tunkare shi kai tsaye da wata magana wacce suka san cewa ba neman ta yake ba, ko kuma ba a lokacin za a yi amfani da ita ba. Amma banda wannan, in dai sarki yana da buƙatar abu ko kuma an san zai amfani shi, za a tanaji abin kafin ma a nema. To babu abin da wanda ke sarkin Kano Ado ya rasa a dangane da mutane da za su yi masa wannan abin. To dai abin sha'awa na ƙarshe shine wanda nake son in maka magana a kansa, shine ɗauke kansa ga barin abin da duk ya san bayi da haƙƙi da shi. Duk ko me ko a cikin gidansa ne sarkin Kano ya san wani abu da aka saka ka'ida ce wacce ba ta yi ba, to sai Kano Ado yana raba kafa akan ta wuce ya kawai kansa kamar ma bai san da ita ba.
Take ta wuce.
Bai wani abu ba, wani abu ne ba, sai wannan abu ba cin abin da dame shi. Wannan kariyar ta mulki, ka ji sai ka danne wani abu, ka mutsike wani abu, ba wannan abin gaskiya ba shi ne abin da dame shi ba. Don haka a tarihinsa ma za ka ga ko da mutanensa ko mutanen fada, in ba matakan da wasu 'yan uwansa ne suka ɗauka suka yi amfani da rigarsa ba, suka yi abin da suke so, Sarkin Kano Ado baya cin tsarin rubabban mutum da arzikinsa. Ni da akwai wani ɗan uwansa da yake gaya mu, yace kai iko sai Allah, muna yara mu taɓa san sarki zai wannan abu.
In suka ga ya tunkari abu cikin hikima ya gama da shi.
yayi Ya gama da shi, ko wani abu ya kama su ji ya balle, zai larabci ka ji yayi larabci, ko zai turanci ka ji turanci, ko zai faransanci ka ji faransanci. Haka duk irin wannan yarurrukan yana daga cikin ayan sarkin Kano Alhaji wanda Allah horewa yin yarurruka daban-daban ma, ba ma wannan manyan-manyan yarurrukan ba. Yana jin Faransa, yana jin Ingilishi, yana jin larabci, kuma yana iya muhaɗaba da su. Ya magana da su sosai kuwa.
Allah ga mala.
Na'am.
Bari in shafo wani waje, Allah ga mala.
To.
Sarkin Kano Ado mutum ne da ka ba mu labari a nan, Allah ya sa mai baiwa ne shi, baiwar kuma a ɓoye. Shin baiwan nan ta sarkin Kano Ado da yake da ita a kan sarauta, shin yana da ƙarancin shekarun nan ma mai baiwa ne tsakanin sa'aninsa? Ana da labarin irin wannan baiwar da ya
Sosai kuwa. Baka ji abin da sarkin Kano Alhaji yake faɗa?
To.
Yara sun biyo wani kusa ne ko sarkin su suke bi.
Subhanallah. In an zo an ba shi labari. Ce yara sun biyo.
Sun biyo wani, a faɗi sunan sarkin, ce kuka sani ko sarkin su suke bi.
Subhanallah.
To shi ma ganin ya jefa ibhami. Mabahamin abu. Kuka sani ko sarkin su suke bi. Waje ai sarkin su suke bi, kaga ya bada hakika.
Sosai kuwa.
Shi ma sai bada kafa. Saboda ya san wa'ancan mangan da aka gaigaya masa a baya. Kaga shi ma kafar ɓadda kafa yake. Sai ce kuka sani ko sarkin su suke bi. An ya san sarkin nasu suke bi. Kuma an gaya masa har sharafin da zai, har ɗaukakar da zai yi.
Duk an ba shi labari.
Abin ya sani sarai. Mala da mudi ya gaya sarkin Kano bayar wannan magana.
Adamu na Ma'aji.
Eh, ƙwarai ko sun wannan magana.
Bayan da ya je wajen malam.
Wancan magana ta malam Sharu ba shi ne suka yi da malam Sharu mubasharatan ba.
Na'am.
Sai Ciroma ne suka yi.
Eh, sosai ku, haka ka ba da labari.
Amma wannan maganar shi da Sarkin Kano Alhaji da Malam Adamu, shi da shi suka yi wannan maganar.
Ya ba shi labari.
Labarin Sarkin Kano Ado ba sharata ba, magana ce ta jita-jita ba. Har sarkin da aka zo bacin an wannan ran Juma'a ya kira shi, ya ba shi rigar fari da jakar kuɗi, ya ce ya je a biki, ya je ya gaishe da Malam Adamu.
To.
Ya je kuma ya Eh.
Sarkin Kano Bayero. Shi Sarkin Kano Ado bai san me dalili, kawai dai an bashi.
Amma da a ran nan ya gaya mara, ya ce zai sarki. Da ya kai masa wannan kayan, a ran nan shi Malam Adamu ya sirranta wa Sarkin Kano Ado zai sarki. Ba ma abin da ya sa Sarkin Kano Bayero ya bashi, ya bashi labarin zai yi. Kuma yana da Wancan labarin.
Wani ya kai mai tukuici. Eh, wancan wanda Ciroman Kano a lokacin ya bashi Sunusi.
sai ya tashi Haka da Malam Adamu ya bashi wani labarin, sai aika da tukuicin ya bashi ya kai. To a ran da ya kai ma tukuicin a wannan ranar, shi ma kuma ran Juma'a ne.
Ikon Allah.
A wannan ranar, a ranar Malam Adamu na ma'aji ya bashi labarin zai Sarkin Kano. Shi ya fara bashi labarin zai Sarkin Kano. Ba Malam Adamu ne fara ba labarin Sarkin Kano Ado ko kwasar Sarkin Kano Ado ba. Malam Shari ne. Sai dai ta kan ciro ba.
Sosai kuwa.
Amma kai tsaye Sarkin Kano Bayero.
Ta kan Malam Adamu ya ji baki da baki.
Baki da baki ya gaya masa. Kuma ta kan Sarki Malam Adamu da Sarkin Kano Adan shi da kansa baki da baki ya gaya masa.
Ya mai albishir.
Sosai ko shi ya gaya masa. Wannan duk haka aka yi.
Allah ya tumala. Mai martaba marigayi Sarkin Kano Ado. Ina abokansa a matsayinsa na matashi? Muƙaddara a ce ya gama sakandare. Ka san akan sami su sarakuna, akan sami kamar misali Ciroman Kano, kana ba da labarin zai hau doki ya tafi har Yola ya je gidan abokinsa. Shin ina irin waɗannan abokanan kuma na an taso ana samartaka?
Ai na faɗa maka, na yi maka wannan maganar kamar tun wancan lokaci. Irin su Isa Alhaji Isan Tajo.
Nan sa ta tima.
Nan sa ta tima. Irin su Ɗan Masani, irin su Alhaji Amin Ɗan Tata. Irin su wannan magana da nake maka da wancan satin, maganar Alhaji Mai Lafiya.
Na'am, sosai kwa, sosai kwa.
Ɗan Madu.
Sosai kwa.
Su Agalawa ne, amma Alhaji Mai Lafiya ya kusa haihuwarsu.
Na'am.
Haka ba magana abokantaka ba ce, amintaka ce.
To, shi tsakaninsa da Alhaji Mai Lafiya ba abu saboda ya kusa haifarsa.
Ya ma haife shi, zai haife shi.
Amintaka ce.
Ya, amintaka ce.
Kakan samu wanda yake ƙasa da kai ka yadda da hankalinsa.
Su Alhaji Mai Lafiya kamar zubin su Madaki Shehu.
Na'am.
Haka su Madaki Shehu, lalle wannan zubin suke.
Na'am.
Kuma kaga su yan 1909, 10, 11, 12, irin wannan zubin a nan suke, su kuma suna can sati.
Na'am.
Daga ɗan shekara 20, 19, 20 zuwa 18 zai iya faru.
Sosai kuwa.
To amma babban mutum yake ce masa, in ya ce babban mutum to
An san Sarkin Kano Ado yake ne.
A'a, Mai Lafiya yake ne.
To, shi Sarkin Kano Ado.
Eh, zaka suka ɗauka kamar ko abotaka ce, amma amintaka ce da ba da sai lallai sa'anka ba. Shi ma karatu ne wanda yake a cikin fiqhul hayatin da ya kamata mutane su san wa'annan abubuwa. Su san cewa ba wai girman shekaru ne yake baka dama ko 'yancin mallakar mutum ba. Kuma ba shi ke hana ka mallakar mutum ba. Yana da kyau mutane su dinga ajiye kowane abu. Kam la yujadu fil bahri yujadu fil bi'ri. Da yawa abin da ba za ka same shi a cikin kogi ba, sai ka same shi a rijiya.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Naka akwai abubuwan da yake za ka samu a hannun ɗan da ka haifa a cikin kamar sai Allah masa baiwa da bai lalle ya yi maka irin ta ba. Naka babu damuwa a cikin ka ga wannan baiwar a gurin abin da Allah ya yi wa ɗan cikinka. In baka sa hasada a ranka ba ka bi da sai ta amfane ka.
Sosai kuwa.
Illa ma tafi amfanar ka, tafi amfanar ka a kansa.
Sosai kuwa.
Yanzu misali da Sarkin Kano Bayero ya haifi Sarkin Kano Ado. Ai sirrin Sarkin Kano Bayero kaf akan Sarkin Kano Ado yake. Shi ya raya shi, bayan ya mutu shi ya raya gidansa kai tsaye. Ka san da yake nufi? Ya sunansa shi Sarkin Kano Ado?
Ado.
Alhaji Adowa.
Bayero.
Kaga ya raya sunansa. Ba da ban Sarkin Kano Ado a yan Sarkin Kano Bayero ya sarki ba.
Ba na jin da yanzu Sarkin Kano Bayero sunan Jerin sarakunan da aka yi a baya wanda 'ya'yansu bai sarauta ba.
Sunan ya disa shi. To.
Ha, akwai.
Gaskiya ne.
Ko babu?
Sosai kuwa.
To da ba dan ɗansa Adon ya sarki ba, kaga Ya koma irin wancan layin da aka yi irin wancan.
Da sunan Bayaransa ya disa shi.
Ai akwai su, ba babu ba.
Sosai kuwa.
To kaga ya raya sunansa.
Sosai kuwa.
Sannan ya raya gidansa. ‘'Ya'yansa ba su mutu suna malam ba. Nan shi ɗan sarki a gurin sun ce man malam, to ka gama ka haƙara shi, ba wani haƙarancin da wuce ka ce masa malam.
Ka kaskanta shi.
Ai haƙarancin ɗan sarki kar ka ce man malam, ka haƙara shi.
Shi wato in dai bai sarauta ba sunansa malam.
Sunansa malam. Malam wani, malam wani. To iya haƙaranci a gurin ɗan sarki wuce malam ba.
To shi bai bar 'ya'yan Bayero a malam.
Sarkin Bayero a malam ba. Haka ya girmama sunan Sarkin Kano Bayero, kuma ya girmama gidan Sarkin Kano Bayero. Wannan ba shakka dole a dubi wannan abun, kuma ya yi daidaita tsakanin zumuncin 'yan uwansa da gidan Sarkin Kano Bayero da ragowar gidaje ma da ba na gidan Sarkin Kano Bayero ba. Yanzu misali, a irin wannan tsarin da ya ɗauko, akwai hakimin Gwarzo, ya gafarta masa, Allah ya fi masa, Dallatu, ba Dallatu ba, wannan Dokaji.
Dokajin Kano.
Dokaji nawa. Nan gidansa a Durumin Iya.
Sosai kuwa.
Mutum mai ƙaunata.